To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, wannan zaure namu. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya gafarta mana, Allah ya sa ƙarshen mai kyau. To, ‘yan uwana, abin da nake ƙara gaya muku, muna yin wannan abu ne ba don komai ba, domin an ce da abin da ka so wa kanka na alkhairi ka so wa ɗan uwanka. Domin kuma wannan abu ne wanda muke cin arziki da addu'a da shi, muke ganin ya kamata su ma wasu mu ɗan haska musu, saboda ilimin duniya Allah ma cewa ya lanafidal baharu qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'ina bi mislihi madada. So abun nufi a nan gurin shine za mu yi bayani akan ɗabi'a. Ita wannan ɗabi'a, abin da ake nufi da ɗabi'a shine hali na mutum, kada mutane su ɗauka wai wani abu ne daban. To ita wannan ɗabi'a, abin da nake so ku gane, za mu yi labari akan ɗabi'a ta mutane nau'i uku, sai na hudunsu shine a ƙasansu. Ai kaga dama tun farko shi aljani sai ya ce mene? Sai ya ce khalaqtani min narin, ma'ana an halicci aljani da mene? Da wuta. To wannan wutan daga nan muka samu ɗabi'an mu ta mene? Ta nari. Ɗabi'an mu ta nari, ɗabi'an mu ta ɗaya kenan. Ɗabi'an mu ta biyu shine Bani Isra'ila. Annabi Adam alaihi salam shi ya fara zuwa duniya, kuma ba ya zo a cikin jinsin baƙaƙe ba ne, shi yasa sai ya zama annabawa da yawa mafiya yawansu suka fi yawa a Bani Isra'ila. Shi yasa saboda wannan sanin da Allah ya ba su, sai ya zama Bani Isra'ila sun fi kowa ilimi, sun fi kowa fahimta, sun fi sauran ganewa, amma kuma sai Allah ya bar su, sai Allah ya bar su akan mene? Sai Allah ya bar su akan son zuciyarsu. To Bani Isra'ila, idan ka cire ƙarfi na nari da Allah ya ce ya halicci, ba fa ina nufi a nan gurin aljani ya fi mutum daraja ba ne, a'a, na faro lissafin ne akan nari ɗin. To kaji dalilin mu na asalin samun nari. Hawa'i kuma, asalin samun hawa'i shine da Annabi Adam alaihi salam, kamar yadda na gaya muku a abin da ya gabata, to shine nake ƙara dai tunasar da ku. Idan ka buga Bani Isra'ila, su kuma za su baka hawa'i ne. To wannan hawa'i da za su baka shine yake nuni a nan gurin kuma ɗabi'a ta nari ta fi ta awa, ɗabi'a ta hawa'i ta fi ma ta nari ƙarfi. Saboda me? Shi mutum yana iya yin komai kuma yana iya ganin komai a kuma duk lokacin da ya so. To wannan kenan. Sannan bayan haka, dalilin da yasa suka zo suka fi wuta, suka fi aljanu abubuwa, to shine dalili na su hawa'i ne, iska na iya shiga ko ina, wuta ko akwai inda ba ta shiga. Saboda haka sai ya zama Bani Isra'ila mutum kenan, kamar Turawa da Allah yake ce musu wa laqad atayna Musal kitaba wal hukuma wan nubuwata wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum 'alal alamin. To shine wannan dalili na farko da Allah ya sa mutum ya fi kowanne irin abu tunani. To sai muka koma akan menene? Sai muka koma akan mun yi na aljanu, mun yi na Turawa, sai kuma mu zo na menene? Na mutane baƙan fata. To baƙan fata su kuma, ka je ka duba ka gani, da za ka sa harufan, in ka gama su kuma za su baka mene? Za su baka ma'i, za su baka ma'i. To shi wannan ma'i, a magana na gaskiya yana da matsaloli irin nashi da yawa. Shi yasa su kan Allah ya ba su dukiya, kuma Allah ya ba su fasaha, Allah ya ba su fahimta, amma da yake Allah ya yi su baƙaƙen fata, su kuma sun ɗamfaru ne daga Hawwa'u. Kaga Hawwa'u ai daga jikin Annabi Adamu ta fita alaihi salam. To ita Hawwa'u kaga ai Allah ma ya kira su a cikin Alƙur'ani, ya kira ta, ya kira mata masu rauni. Saboda haka kaga ba faɗa ta ce za ta nuna cewa mata masu rauni ba ne ba. To saboda wannan raunin da Allah ya sa suka samu, daga nan kuma da haihuwa mace take ba namiji ba, har aka samu jinsi na me? Na baƙar fata, har muka zo ga yau mu ma mun samu kanmu. To wannan raunin shi yasa ɗan adam, ɗan Afirka duk inda yake ya fi kowa rauni. Ga dukiya, ga abubuwa na kadara na ƙasa da Allah ya bamu fiye da kowanne halittu, amma saboda wancan raunin da muke da shi yasa ba za mu iya tsaya mu gina kanmu ba. Shi mutum mai rauni baya taimakon kansa da kansa ma, Ballantana kuma ya tsaya ya taimaki wani. Yasa ya zama mu saboda ma'i ne mu, to ba mu fa da dubara, ba mu kuma da fahimta. Su kuma dalilin da yasa kashi na huɗu abin da aka buga shi ya ba da nari shine kana buga Larabawa. Larabawa kaga a cikinsu Allah ya fitar da wani jinsi na wani annabi mai haske. Shi yasa sai ya zama babu mai wani haske wanda ya fi ƙarfin haske. Duk inda haske yake, to kowanne abu duhu yake komawa. Dalilin fitar da Annabi Muhammadu alaihi salam da su Annabi Ibrahim alaihi salam akan wannan suka fita akan wannan daraja ta wannan jinsi, su ne Larabawa. To Larabawa, idan ka cire Bani Isra'ila, to babu sama da Larabawa. Shi yasa su kuma Allah ya ba su ilimi, Allah ya ba su dukiya su ma, saboda waɗannan annabawan da Allah ya sa suka fito a tsatsansu. To wannan fitowa ta wannan annabawa da suka yi a tsatsansu, su kuma sai ya zama su ma Yahudawa sun shiga cikinsu. Sai ya zama wannan ba su yarda da wannan jinsi ba, wannan ba su yarda da wannan jinsi ba, wannan ba su yarda da wannan jinsi ba, wannan ba su yarda da wannan jinsi ba. Sai ya zama ga ilimi, ga abubuwa, amma ba su da dubara. To shi yasa da mu da Larabawa, da mu Afirka da Larabawa, shi yasa Turawa suke mana kallon gidadawa. Su nari ne, mu kuma ma'i ne. Su kuma Turawa gabaki ɗaya su kuma kaga hawa'i ne. Hawa'i ya fi kowa dubara. To wannan a ɗabi'ance kenan na kawo muku daga cikin waɗannan karatu da ba ku gane ba cikin abubuwan da muka faɗa. Ku bibiye mu, insha Allah za mu zo muku da ci gaban wancan da muka rage.